'Yan uwa musulmi, wannan bawan Allah da kuka gani na saka muku yanzu shi ake cewa Ibrahim Sharu Khan, ko kuma a ce masa MC na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka 'yan uwa musulmi, taimakon da ku za ku iya masa, ku tura masa wannan saƙo don a yanke masa hanzari. Wato bawan Allah, kalmar MC na manzon Allah da kake jinginawa yana da kyau ka san mecece gabanin mu tabbatar ma da wato kurakuranka da nasiha da abin da ya kamata ka yi. Ita MC kalma ce ta Turanci wacce daga Turawa aka same ta ko inda ba musulmi ba. A tarihin Musulunci babu kalmar MC kwata-kwata. Da haka Turawan da suka fito da ita, abin da suke nufi su kafirai suna nufin wato master of ceremonies. Shi ne wato wanda zai tsaya a kan stage na event, za a yi wata dinner ko party ko a yi rawa, a yi kiɗa, a yi fasikanci. To shi ne ya iya bayani, zai ziga mutane ya ce a sa nau'in fasikar waƙa kaza, a cire kaza. To amma jingina hakan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko mai wannan aikin ya jingina kanshi da cewa shi na manzon Allah ne, ma'ana koyarwa Annabi ce wannan. To amma matsalar musamman shi hatsarin sannan bawan Allah ya fi na sauransu DJ Babba da sauransu da ba su alaƙanta kansu da manzon Allah ba. Yau babban musibar da muke ciki, yau mutum ko fasikanci ne ya zo da shi ya yaɗa, sai ya ce duk mai ƙaunar manzon Allah ya danna min liking ya share. In ba kai ba sai a ce ma maƙiyin manzon Allah. Wannan sharrin 'yan bida'a ne musulmi. To haka wannan bawan Allah da ya jingina kansa da MC na manzon Allah, in baka goge wajen isar da saƙo ba, sai 'yan bida'a su zuga al'umma su ce ma kai maƙiyin manzon Allah ne. To wato a ƙyale shi ya ci gaba da aikata ɓarna da kuma sunan shugaban mu Annabi Muhammad. Da haka ba mu da uzuri, ko za a fahimce mu ko ba za a fahimce mu ba, za mu yanke wa mutum hanzari. Kada in mutum ya mutu mu fito muna faɗan ababe na tsoratarwa wa waɗanda suke raye, a ce mutum ya mutu muna faɗan abu mara kyau. Tun a duniya ake gyara, ba sai an mutu ba. Don haka ita wannan kalma kuskure ne ka jingina wa kanka a matsayinka na musulmi, kuma ka ɗauka ka jingina wa Annabi Muhammadu saboda ka yaudari hankalin musulmi. Wallahi mu ji tsoron Allah. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa a gaban manzon Allah ma suka ɗaga murya, Allah ta yake zai ɓata ayyukansu. To yau ina kai gidan dinner inda ake sakin badujala, kuma ka dinga fakewa da manzon Allah saboda dai kawai ka samu damar lasisin yin abin da kake so. Malaman bida'a sun ba ku fatawa, shi yasa za ga duk kun fi ƙarfi ɓangaren malaman bida'a. Ku dinga jingina kanku ma da ɗariƙoƙi saboda nan ne za ka yi abinka ka more in dai ka ce kana son Shehu ko manzon Allah. To wannan amana ce, kuma Allah sai ya tambaye mu. Kuma ina kyautata zaton cewa in dai da gaske ne kake son manzon Allah ɗin, kuskure ne wannan abin da kake, ka bari. Jingina MC wa kanka musulmi kuskure ne, kuma ka ɗauka ka jingina hakan wa manzon Allah. Kaga wani yana nuna karantarwar manzon Allah ce, kuskure ne wannan. Da haka ka cire wannan suna, ka ajiye wannan sana'a ta kiɗe-kiɗe da kuma yaudarar mutane da cewa kai na manzon Allah ne, alhalin cewa manzon Allah mutanensa su ne waɗanda suke kasance tasdiquhu fi ma akhbara wa ta'atuhu fi ma amara wajtinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'bada Allah illa bima shara'a. Wannan abin da kake ba a bautawa Allah a irin wannan tsari, domin ƙaunar manzon Allah ibada ce. Ita ko ƙaunar manzon Allah ba a sake ta kawai kara zuba ba. Duk wani yabo da za ka yi wa manzon Allah ko nuna so da za ka yi, already Allah ya gama wannan. Sai dai ka bi tsari yadda Allah ya ce masa Mahmudu, Ahmadu, wato shi abin yabo ne kuma an yabe shi. Da haka duk wani abu da za ka faɗa ko kai sharri ko ƙage ko kai ƙarya don ka ɗaga darajar manzon Allah, baka isa ba wallahi. To da haka mu nasiha da muke ma yanzu dai an ce ka yi aure, kuma da wannan kuɗin kiɗa ka yi aure, kuɗin haramun, kuma za ka ci gaba da ciyar da matarka da kuɗin haramun. To ka sani ƙofar Allah ta tuba a buɗe take. Ko shirka ka yi a duniya, kafin ka mutu ka tuba, Allah zai gafarta ma. To amma Ibrahim Sharu Khan, ya kamata ka sani cewa yanzu duniya tana ziga ka, ƙarshen rayuwarka alkhawatim ake guje ma. Kar ka zamto ka ƙi karɓar gaskiya har lokacin da mutuwa za ta riske ka. Yau Kana cikin wannan MC ɗin ana sakin badujalar kiɗa a gidan DJ, sai kuma Allah ya turo mala'ika ya karɓi ranka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alaihi. Wato Allah yana tashin kowanne bawa kan abin da ya mutu. Yanzu a tashe ka riƙe da mic ana ce ma kaza kaza, kana zuga wancan amarya da ango, kayya kayya a sa waƙa kaza, kuma ka ce kai na manzon Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mai roƙo irin ka, mai kambaba mutane su bashi kujerar Makka ko umara ko kuɗi a mai liƙi, in ya zo ya ma wannan ka watsa masa ƙasa saboda ƙasƙancinsa. To yau kuma gashi ka zo kana jingina cewa kamar karantarwar manzon Allah ce ma kai. Domin duk mai son manzon Allah ba zai dinga jin kiɗa ba. Duk mai son manzon Allah, mai bin manzon Allah ba zai taɓa sa wa wasu kiɗa su yi rawa ba. Matan da kake kalla kasa a gabanka, Ibrahim Sharukan, ba muharramanka ba ne. Haka za ka zo ka tara su a hall da kiɗa a matsayinka na MC, amma saboda ka ɗauki kalmar manzon Allah ka ɗora wa kanka, wallahi wannan abin shine abin da kawai ya sa jahilai suke ruɗuwa. Amma ka san nan da kake sa wa kanka na manzon Allah ba daidai ba ne, kuskure ne. Ka ji tsoron Allah, ka tuba, ka bar harkar kiɗa, wannan gangunan naka da wannan mic da ka riƙe kana zuga mutane, kana yin yabo na roƙo, sai kuma yau ka zo ka ɗan fake ka yi waƙar manzon Allah wadda kuma a cikinta ma akwai shirkoki da yawa. To amma saboda turin keken je ka mutu da 'yan bid'a suke muku, shi yasa ƙwaƙwalenku suke gurɓacewa. Sai ku dinga raya wa kanku cewa kamar kuma kun san addini. Don haka shine illarka da bambancin ka tsakaninka da su DJ Babba. Su DJ Babba ba su jingina kansu da manzon Allah ba ko addini ba, amma kai matsalan jingina kanka da addini shine babban problem ɗin. Amma yau an maida manzon Allah abin da za a taka a je a samu duniya, mutum ya nemi hankalin al'umma da jingina kanshi da manzon Allah. Gaskiya wannan abin ba daidai ba ne. Ka ji tsoron Allah. Mun riga mun yanke ma hanzari, mun gaya ma gaskiya, ka daina wannan sana'a ta kiɗa, ka tuba, ga ka da jiki, Allah ya ka da ƙarfi. Muna da kasuwannin Singa, Sabon Gari, Kwari da Ƙofar Wambai, duka ga Dawanau, kasuwa ce ta ɗaukar kaya za ka iya yi. In ba haka ba kuma ka tuba, Allah zai kawo ma sana'a mafi alkhairi, ka ciyar da iyalanka da halal. Amma wallahi duk abin da kake ci kake sha kake sawa wannan haramun ne, tunda ba shago ne ka buɗe ba, ba kanti ne da kai ba, ba wani sana'a kake ba, kawai wannan harkar kiɗan da ita ce kake ci kake sha. Kuma a haka mutane sun ƙi su gaya ma gaskiya, ko kuma an gaya ma ka ƙi ka ɗauka. To gaskiya ka ji tsoron Allah. Wannan ita ce nasihar mu a gare ka. Allah Ubangiji kuma ya baka ikon ɗauka, ka datar da mu baki ɗaya, ka ba mu ikon aiki da dukkan abin da muke karantawa. Allah ka sa mu zamto masoyan manzon Allah na gaske ba na da'awa a baki ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babban abin farin ciki da ake ce min MC na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sunana sai an kusanta shi da manzan Allah, sannan an haɗa ni da ubangijin da ya halice ni ya halice ka. Sannan in kana jin abin da ba yadda za a yi da shi, shine ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yake bai dukkan al'ummar musulmai ga wanda ya so. Dukkan mu musulmai ne masoya annabi, amma akwai wanda ya fi hidima ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda na gaya maka, abin da ba yadda za a yi da shi shine ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina farin ciki da wannan.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Don Allah ina son wannan bidiyon amin sharing ɗin sai je har wajen Alhaji Ibrahim Sharukhan. Alhaji Ibrahim, abinda Dr. Usaini ya gaya ma shawara ce ya baka mai kyau, kuma gaskiya ya faɗa maka. Hakika sunan da kake amfani da shi ni ma ya daɗe yana bani mamaki da aka ce wai MC na manzan Allah. Wannan MC ɗin ka je ka nemi menene ma'anar MC ɗin. Shi abin da ya ce maka shawara ce baka wacce za ka gyara yau ɗinka, ka gyara gobenka tun kafin lokacin ka ya ƙure maka. Kaga irin masu ziga ka ɗin nan da wane ne wane ne duk ba masoyanka ba ne. Wallahi Dr. Usain masoyinka ne na gaske. Tunda har ka ji ya fito ya daki ƙirji ya baka wannan shawara, na ga baka ɗauka ba, to shine na ce ni ma bari in ƙara ma da wata, in ƙara baka wata shawara. Ka san menene soyayyar ma'aiki kwa? Ita soyayyar ma'aiki ba sai ka fito ka yi irin abubuwan da kake ba ne soyayyar ma'aiki. A'a, a zuci take soyayyar ma'aiki. Sannan kuma Na biyu, soyayyar ma'aiki ba sai ka bayyana ba irin yacce kake bayyanawa, wannan ba soyayyar ma'aiki ba ce ba. Ita ma, tunda a soyayyar ma'aiki duk abin da annabi ya zo da shi ya ce a yi shi ake yi, a bari a bari. Amma ba abin da annabi bai zo da shi ba, ko kuma abin da annabi ya haramta, abin da annabi ya ce haramun ne, ka ɗauke shi ka mai da shi kuma sana'arka, kuma a ce wai ka danganta sunanka da na annabi. Ina mai baka shawara, gwara ka koma, in ma za ka ci gaba da harkarka, gwara ka koma Ibrahim na annabi. Duk wanda zai kira ka ya ce ma Ibrahim na annabi, ka fito ka bidiyo ka ce daga yau MC ɗin nan na janye ta, sunana Ibrahim na annabi. Ko magana mutum ya ma ya ga mai banza, ko test ne ya ga ka mai banza ya ce ya baka min reply ba, ka ce sunana Ibrahim na annabi, haka za ka ringa kira na daga yau. To wannan ya fi daɗi, ko a baki ya fi daɗin faɗa. Don Allah don annabi ka gyara kuskurenka tun kafin lokaci ya ƙure ma. Don Allah duk wanda ya ji bidiyon nan ya min sharing ɗinsa ya je har gare shi. Don ban san ta inda zan baka shawara ba da ya wuce nan.